Su Gagara Badau ne. Eh.
Na gane. To akwai wata waƙa kuma.
Na kamo damo ku tattare mu gasa mu ci. Shagube ne yake yi a cikin zambo. Ka san ko a cikin zamban ma akwai shagube. To ba da yara ne ai wanda aka yi ne bakin tigadam ko? Yara ku soso mani inda ban iya sosowa. Bari in jefa kara cikin ramin baki in ji huci. Yara kun taɓo mani inda ban iya sosowa. Ya ce ku yara na, na kamo damo ku tattaru a ƙasa a ci. Wai har in na mugun rabo ku ne mani bimbini. Amma da na kamo maciji sai kowa gashi guje. Ya takalo rigima da mutanen Musa yake ba da 'yan anshin shi yake ba. Ai shine shagudan.
Eh, na gane.
Ya takalo rigima. Ya yi zambo ya ja masu garin su haɗa. Aka bi shi aka wartake shi ya bar garin Musawa. Ya shekara 2.5 bai tako garin ba. Amma ba wani ɗan garin Musawa da ya je faɗi ma waɗannan mutane ku yi haƙuri kuma sha ta haƙuri ya dawo gida. Amma sai ranar ana zaune sai hakimin Dutsen Ma Balan Gwaggo ya aiki Rabe Ɗan Baika. Direba ne. That was 1975. Shi Rabe Ɗan Baika shi ne wan Salisu Madugu. Salisu Madugu shi ya haihi Abu Darma wanda Shata ya waƙa. Ranar Alhaji Habo Darma. To Salisu Madugu shi ya haihai. Wanda yake cewa rannan ya wuce a cikin binni, na ji 'yan binni suna ta surutu suna ta mamaki, kai wanga yaro ka cika ganganci. Ni ko na ce masu ba ganganci ba ne gurin Garba, wannan halin Rabe ne da ya ɗauka. Rabe Ɗan Ɓaika ɗin yake nihi. Wanda hakimin Dutsen Ma ya aika ya je ya taho da Shata.
Na fahimta.
A can Kano, ka fahimta?
Eh, na fahimta.
To wannan gudu da yake yi, ya wuce da gudu akan mota, 'yan birni suna ta mamaki suna ta ganganci. Kaga shi ma wannan akwai abin da yake ni. A kurmin baki ne. Ba wai ya wuce da mota ba ne yana tukin ganganci a jiya a Republic Hotel. Jiya. It was in 1970, 1957. Wanda yana yawo yana zuwa Ghana da kuma Lagos. Yana ɗauka kaya daga nan Katsina ko kuma daga Kano. Yana kaiwa wajen kudu ɗin ya haura har can Ghana. To sai wata ɗaya, wata biyu, wata uku bai zo Katsina ba. Shi Abu Darma.
Eh, na fahimta.
Ran nan ya sauka Katsina sai ya tarar da Katsina ta cika tsangamo ta Asabar. Shata zai wasa a Republic Hotel. Da daddare an je Shata ya fara wasa, sai ya zo ya anshi makarfon da kai ne. Ya ce, Alhaji Mamman Shata, yau zan yi maka wani abun da ba a taɓa yi maka shi ba a ƙasar Katsina. Yau zan maka abun da duk ƙasar Katsina ba a taɓa yi ma shi ba. Yasa aka shinhiɗa darduma daga farkon shiga hotel ɗin bakin ƙofa abun da ya kai har can inda aka sa mai kujera yana wasa irin ta alfarman na aka shinhiɗa ta haka ja.
Red carpet.
Yawa, ya taka ta je ya yi mai liƙon kuɗi fan 100. Har ya zuwa 1957 duk ƙwaryar Katsina ba wanda ya taɓa ba Shata kyautar kuɗi fan 100. 57, 57. Fam, fam, fam mai sunan fam. Fan 100. To shi ne wani shekari abin sai ya zama abin labari, abin surutu a Katsina, aka yi ta labari ana kai. Yo ashe kai Abu Darma ba ƙananan kuɗi yake samu ba wannan tuƙi da yake, an ɗauka wai shi tuƙe shi na gajoji ne, na banza da wuhi ne. To sai ga shi mai kyautar da ba a taɓa mai kyauta ba a Katsina. To ai shine Shatan ke magana yana cewa na ji 'yan birni ran nan na ga abu ya wuce akan mota. Na ji 'yan birni suna ta surutu, kai gan wanga yaro ka cika ganganci. To ba gangancin tuƙi ba, gangancin kyautar da ya mai jiya. Ita yake nihi. Yauwa. To Rabi Ɗan Baika sai aka aika sai ya je Kano. Hakimin Bakori, hakimin Dutsen Ma Balan Gogo. Ai ka san yayi waƙa ko? Yauwa. Ya aike shi ya je ya ce ka je ka taho man da Shata, amma shi kaɗai za ka taho da shi ba da 'yan anshi ba. To da ya je sai ce mai ka zo mu je Balan Gogo na son ganin ka hakimi. Sai ce ina makaɗa da 'yan anshi, ku zo a sa kaya cikin mota. Sai ce a'a kai kaɗai ce in ɗauka. Saboda haka ya ɗauke shi a fijo ya taho da shi Dutsen Ma. Da ya kwaɓa takalma ya faɗa cikin zaure, sai Balan Gwaggo ya ce mai kawo to doki nan barga ƙato fari yana halbin iska. Sai ce na wuto shi ranka sai ce to na baka shi, dama da shi nake hawan sallah nauni, personal doki na ne, amma na baka shi. Ya faɗi ya gaisuwa, ya ce Allah ya ƙasƙanta maƙiyanka, Allah ya wulaƙanta maƙiyanka ko da haddani a ciki. Ya yi haka ya hiddo kuɗi bandir bandir ya miƙa mai, ya ce ga wannan ma ka ƙara. Amma ka san abin da ya sa na kira ka ne maka nan kyaututtuka guda biyu na alfarma? Ya ce a'a, Sai ce Gagara Badau da Hassan na Usaini mai tsuntsaye. Na kashe su, na mai da gaban su gabas ne masu sallah, an rihe su, ba sauran Gagara Badau daga yanzu har waccan abada. Haka gama zamanin ka na duniya na hana ka Gagara Badau da Hassan na Usaini. Ya ce tun da ka sa baki ta hannu. Domin Yariman Katsina, hakimin Safana, ya taɓa sa baki amma ya ƙi. Wanda yake cewa Hassan na Usaini mai tsuntsaye, in banda Yarima ya hana ni. Ban barin waƙa Hassan na Usaini mai tsuntsaye sai an ban fan sule 4,000 da kwabo 4. Su Sarkin Daura Bashar duk sun sa baki amma bai daina ba. Amma da nan da Balan Gwaggo ya sa baki sai ce to na daina. Sai ce in kada fa in ƙara jin kaji dan na san halin ka. Ce shin ran kai daɗe teku na ƙahewa? Ya ce teku ba ta ƙahewa. Sai ce to in kaji na ƙara yin waƙa Hassan na Usaini da Gagara Badau namiji tsayen ɗan kasuwa, to teku za ta ƙahe. Shi kenan ya hawo doki ya shigo garin Musawa amma ta baya. Saboda daga nan Dutsen Ma sai bai kewaye yamma, sai ya je mararraba Ɗan Ali, sai ya shigo dan hanya kankar kenan, sai ya waska sai ya shigo mararraba ta Ɗan Ali. Daga Ɗan Ali sai Ɗan Gani sai Gwarjo, daga nan sai faɗa garin su Musawa. A ran nan da ya isa wannan rana wata Juma'a ce, bisa kan wannan doki da hakimin Dutsen Ma bashi. A ran nan sai da aka ƙidaya shekarar shi 2.5 a ran nan bai shiga Musawa ba, saboda wancan wartaka da aka yi mai. To mutane suka yi mai ca, aka zo aka tarbe shi, aka yi mashi lale marhabin, har da 'yan gidan shi wancan mutum da suka samu saɓani da aka yi wancan waƙoƙi. Aka zo aka tarbe shi aka kai shi gida. To kwanan shi 2 a nan cikin Musawa, amma ya koma ranar Sunday da maraice.
Lahadi kenan.
Yauwa. Shi Shata yana zanne a Musawa, su sun suna da labarin ya zo, amma su a lokacin ba waya, ba su samu labarin yadda Shata ya da hakimin Dutsen Ma ba, cewa ya gama ya hana wannan waƙoƙi. Saboda haka ba su san abin da ya faru ba. Don haka tunda ba san abin da ya faru ba, ba su iya kawo kansu wajen Shata. Sun zo a gaisa, ba su sani ba ko bai huce ba. Shi kuma wani his own part, shi Shata bai iya kai kanshi can wajen su, dan bai sani ba ko ba su huce ba, saboda ai ba a zo aka ba su labarin ga yanda suka yi da hakimin Dutsen Ma ba.
Eh, na fahimta.
To kowa sai ya kasake, su suna jiran ya isa tukun ya kai gaisuwa, shi kuma yana jiran a yau aike a zo wurin shi a ce ana son ganin shi, ana kiran shi a can ya je kai kanshi a nan fada. To har Sunday da marece ba shi bai je ba, bai aika ba, su ba su zo ba su aiko ba, kowa ya kasake yana jiran mai gudan zai ce. To sai ta shi Kano. Wannan komawa da ya Kano, wannan kasake da suka yi suna jiran ya fara isowa ya kai gaisuwa. Shi kuma kasaken nan da ya shiru yana jira su fara zuwa su kaice shi ya je can wajen su. Shi ne ya kirkiro sabon anshin wata waƙa kuma muna ji muna gani muna kuma saurari. Wannan cirko cirko da kowa ya yi yana jira kai sai ka fara magana, a'a ba zan magana ba, kai sai ka fara zuwa ka kawo kanka, ba wanda ya san me ake ciki. Shine muna ji muna gani muna kuma saurari.
Don na ji a ciki akwai inda yake ce Shata an hana ka waƙan na Usain dan Hassan mai tsuntsaye.
Eh, to muna ji muna gani ko uban wane mai ita.
Kana an kori kiɗan gagara Eh,
Eh, bari in jefa kara cikin rami cikin kara cikin ramin baki in ji huci. Yara na kamo damo ku tattaru a gasa a ci. Wai haɗin nemo gorabo ku ne mani bimbini. Shine dawowar da ya shigo da doki. Mutane suka yi mai ca, mutanen garin Musa suka tarbe shi suka kai shi gida suna mai lale. Shine na kamo damo an yi mai ca a tattaru a gasa a ci.
To a cikin waƙan
To amma na kamo bakin maciji kowa sai gashi gudu sai kuka wace. Shine faɗan da ya takala aka ja aka hurga ɗaya ya Aka bar shi shi kaɗai yana rigima da su, ba wanda ya ce da Allah ku sasanta su.
Sai aka bar shi kaɗai. To a cikin waƙan kuma akwai inda yake ce tunku da ƙararrawa.
Tunku da ƙaraurawa ɗan baba wanda ya jama dangin shi joge. Hassan na Usaini mai tsuntsaye. Ka san tunku?
Eh, na san tunku.
Zamanin da abu uku in ka kashe su da mafarauta sai gwamnati ta cika tara ko kuma mai garinku ko mai unguwa ko sarkinku, da zaki da kura da tunku. Shi tunku ma banza ne ma, shi da ka bi shi ma in ya gaji ma sai ya tsaye ka kama shi. To a cikin mafarauta ma dan ka kashe tunku ma dariya ma za a taimaka. Dan ka kaso tunku ba ƙoƙari kai ba dariya ma, saboda ai da ka bi shi da ya gaji sai ya tsaye. To abin da ake yi idan mahorauci ya je yawo ya yawo ya yawo cikin daji in bai kashe wani nama ba, ka san in muka haɗu da kai, ni na yamma kai kayi gabas, bayan kwana 2 sai muka haɗu da kai a wani wuri a cikin daji, zan ce maka na bi barewa, na bi batsiya, na kashe gwanki amma ban san inda ya faɗa ba saboda gwanki na da shi umanci a ana halbi kada na kashe shi a ruwa amma ya faɗa me shaida ta.
Sai ka ce min me shaida ta? Sai ka ce ai ban yi ƙoƙari ba, ƙarshe ƙarya nake yi. To shi in mahalbi ya je daji ya yawo bai kashe komai ba, to da ga tunku sai ya kama shi da ƙari daji, sai ya ɗora mai wannan ƙararrawai. Duk inda ya tafi, duk inda mahalba suka, ai in mu bakwai ne ke mahalba, ka san kasuwa za mu yi. In na yi wajen gabas, to duk tunkun da aka gayato daga gabas an san ne ƙoƙari ni na rata mai wannan ƙararrawai. In muka kasu, in mu huɗu ne, ɗaya ya gusu, ɗaya ya arewa, ɗaya ya yi gabas, ɗaya kuma ya yamma. Idan aka in ni na yamma, sai aka ga tunku ya hito daga yamma da gudu da ƙararrawa, wa ya ɗaura mai wannan ƙararrawai?
Kai ne.
Ni ne. An san ne ƙoƙari ko da ban kashe wata dabba ba. To shi kuma tunkun nan da ya shiga cikin yan uwa ne da ƙararra ƙararan ƙararan ƙararan, sun ga wani abu sabo ga ɗan uwansu, sai su ta gudu, sai su ta gudun shi. To a taƙaice abin da ake ni da tunku kenan da ƙararrawa. To kuma Hausa, ka san da yake Hausa ce bisa Hausa, da an ce tunku da ƙararrawa, karuwa mai jama danginta abin magana. Ka san joge? Ka san joge? Maganganu tunku da ƙaraurawa, ɗan baba wanda ya jama dangin shi joge, karuwa mai jama danginta abin magana. Ai Hausa ce wato ta yi nisa har ta reshe.
A cikin kuma akwai inda kake ake cewa wai ɗaya ɗaya baya wuce ɗaya ne kuma?
Wato Baffa Ahmed Garkuwan Gombe ya yi chairman National Supply Company a Huntuwa 1978.
Wanda Shata masa waƙa ke.
Wanda Shata ya mawaƙa. To anan suka haɗu da Shata, suka riƙa abin arziki, har ma Shata na wasa gida ne. Da aka fara wasa tun ƙarfe 8 sai a kai asuba ana wasa. Shatan kaɗai kuma ke wasa a yi runwa da sauransu. Akwai wani mutum a Huntuwa, ba zan so in kira suna ba, amma yana da sarauta a lokacin, kuma ba sarauta gare ba, baba ne ke da sarauta a nan Huntuwa. So sai ya zo ya zauna da shi da Baffa Ahmed su Garkuwan Gombe duka, an sa tanti, an yi runwa da sauransu, Shata na ta wasa. Ya ba Shata kuɗi, shi wannan mutumin ya mai waƙa, amma Shata bai kai ga yin waƙa ba. Ka san ai tunda waƙoƙi ne ake ta yi, littafi ne za a buɗe ai ta yi, ai ta yi, kuma jama'a kowa ga irin waƙar da yake so. Saboda haka in ka bada kuɗi yanzu, you expect ai waƙa ka nan da awa 2 ko awa 3. To ba a kai ga waƙa ba sai Goshin Ɗan Guda ta shigo cikin hili, sai maroƙa suka ɗauki ihu su ne mata kirari, saboda ai lastly ya yi mata waƙa 73 ne. Shi ko wannan abin, wannan taron 78 ne aka yi wannan abin.
Shekara 5 kenan.
Bayan an mata waƙa da ta shigo, kai kuma Shata sai ka ɗauki waƙar ta, kana "Na gode Goshin Ɗan Guda, kaza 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 kaza." To gab da runhwai yake, sai ya ji wannan mutum ya fara zage-zage: in ban da wulaƙanci, mu ɗiyan sarauta, mu ɗayan sarauta, mu baka kuɗi kai mamu waƙa, dan iskanci sai kai makaruwa. To shi ne yake cewa ɗaya ɗaya ba ta wuce ɗaya sai an sa ma ɗaya ɗaya, waƙa ɗan Lima Uban Ciroma. Idan an sa ma ɗaya ɗaya, ka san ta zama biyu, to ta ɗarma ɗaya. Ka san abin da yake ni? Ka daina zagin ta kana cewa kai ɗan sarauta ne. Ba ruwan nan wurin da sarauta. Da kai da ita duk ɗaya kuke. Da kai da ita duk ɗan iska ne gaban ɗan iska. Dukkan mu ɗaya muke, lebur ɗaya muke. Kai ɗan iska, ita ɗan iska, ni ɗan iska. Ka bari sai da mai gidan naku ya ƙaura, ka gaje shi, ka zama mai sarauta, ka daina zuwa inda Shata ke wasa, to sannan za ka zama biyu, to ka ɗarma ɗaya, sannan ka higo shi kenan. To ai a cikin waƙa ta mai yake cewa komai naɗa mutum da goshe yake, to ai da shi yake. Komai naɗin mutum da goshe yake sallah ko ya sha giya. Ai ba da nake ba, da shi yake.
Ba shi ta da alƙawari goshin ɗan gudu.
Na ba da goshi da ɗan gudu.
Muka faɗin goshin ɗan gudu.
Na ba da
Ba ta ranuwa ko a gabas. Faɗin goshin ɗan gudu.
Na ba da goshi da ɗan gudu.
Kun naɗin mutum da goshi yake sallah ko ya sha giya.
Na ba da goshi da ɗan gudu.
Abin sallah goshin ɗan gudu.
Goshi abin sallah.
Duk martaban mutum da goshi yake sallah wadda duk yayi naɗi.
Na ba da goshi da ɗan gudu.
Komi cikin dawa. Duk girman mutum da goshi yake sallah kai yadda duk yayi naɗi. Komi martaba.
Na ba da goshi da ɗan gudu.
Da goshi ake sallah yadda mutum ya yi.
Na ba da goshi da ɗan gudu.
Abin sallah goshi, kaji abin sallah, kaji abin sallah.
Ba abin da ya sallah da wuce.
Don martaban mutum da goshi ya ce sallah ko birnin Makka. Wallahi duk martaban mutum da goshi ya ce sallah ko birnin Kudu.
Hajiya goshi dan kuɗi.
Duk martaban mutum da goshi ya ce sallah ko a birnin Masar. Ko Madina kai sallah goshi ka
Goshi ne ka kafa. Ka dai kafa goshi. Goshi abin sallah.
Na tabbatar mutum ko a Madina kai sallah.
Ita kuma Hajiya Sahiya mai shinkafa ta taso gilu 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 da ƴar kwalbar giya, tana riƙe da wata ƴar kokakka atamfa ta ƴar Ghana, wata atamfa Ghana da aka yayi a lokacin. Saboda Alhaji Audu dan Mai Nage, mahaiya ce tana zanne a Makka, sai ta aiko mai da visa da kuma ticket, sai ya hau jirgi sai ya te can wurin. To yana can, aminin Baffa Ahmed ne. Ran nan Baffa Ahmed sai ya wanki ƙasar ɗin shi da Shata mai waƙa, sai ya te da shi Makka, aikin Makka. Da suka haɗu da Audu dan Mai Nage, sai ya bashi ƙasar ɗin. Da ya ji ƙasar ɗin sai ce, to duk da na zo Najeriya sai ka kai ni wajen Shata ya min waƙa. 12n dare ya sauka Huntuwa Audu dan Mai Nage, amma wan shekare da sai zai hau jirgi a Kano ya koma Jidda. Ka fahimci labarin nan? Saboda haka sai ya ce, to alƙawarin mu ina Shata? Ya ce aiko Shata zan ɗauko shi yanzu. 12n dare je gidan shi ya kwankwasa mai gida, aka buɗe, ya shiga har can kan bene, har cikin ɗaki, shi Baffa Ahmed ba.
Ne na fahimta.
Ya hizge mayahin nashi yana kwance, ya ce taso mu je, wannan da nake baka labari amini na ya zo kuma gobe zai koma. Shata tashi ya wanke huska, ta ce to a tahi a je a ɗauko masu kalanguna da 'yan anshi. Yau ana isa wurin yadda ka san da rana, kamar an busa begila, an ce kowa duk hoto a taso. Aka je aka zanna aka fara wasa. To ya zo da wasu mata. Shi Audu dan Mai Nage daga can Jidda, irin 'yan Kano ta Jidda nan, matan duk sun sa gwalagwalai da kayan warwaro da gwaggwaro da manyan kaya masu tsada irin na mata masu Kano ta Jidda. To ba wadda ta yi magana. Shata na ta waƙa, na ta waƙa, na ta waƙa, na ta yi Audu dan Mai Nage waƙa. Sai Sahiya mai shinkafa ta zo sai ta ba na Kudu maroki fan 2, ta ce gashi a ba Shata ya man waƙa. Tana fama da 'yan gunto a tafata wata kokakka ma 'yan Ghana. Shikenan aka ansa aka miƙa ma Shata ya aje kuɗi gehe guda. Da Shata bai waƙan nan ba, sai ta taso gilu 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 da ƴar kwalba giya, sai ta ce na Kudu maroƙi, sunan shi Isa na Kudu. Tun da Shata bai yi man waƙa, an so man kuɗi na. Sai ce gaskiya wannan magana ta hikiri na, amma ga ki gashi nan raba ki an so. Sai ta je gilu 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 gilu, sai ta ce ma Shata, Shata ba ni kuɗi na tunda baka yi man waƙa. Sai ce shi nawa ne kuɗin naki? Sai ta ce fan 2. Shikenan sai haka ya duka zai ɗauko fan 2 cikin inda ake tara kuɗi. Sai shi Baffa Ahmed na gefe guda, sai ce wai me ke faruwa ne? Sai Shata ce ai wai ta ce wai in bata kuɗin ta tunda ba zan mata waƙa ba. Sai ya ce ba a baki kuɗin, shi Baffa Ahmed garkon Gombe, ba a baki kuɗin, kuɗi waƙa fan 100, fan mai suna fan 100, idan zaki iya biya ki biya sannan a yi maki waƙa. Sai ta ce ai kai ma da aka yi maka haka sai da baka ba da koko ba, sai da aka yi wa ta huda ka sannan ka biya kuɗin. Ni ma ya ban fan 2 ta in riƙe sannan ya yi min waƙai, in yi min waƙa na ji ta yi daɗi, fan 100 ba wata tsiya ba ce. Sai ya waga sai ce ina ɗan Galadima, sai ya rugo cin ranka ya ɗaga, sai ce wanke mata fuska. Da ya diddibe ta ya ɗaɗe ta da mari. Aka ce ina waziri? Sai ce Allah baka nasara. Ya ce zo, ya ce ɗaukata. Aka sungume ta sai aka hidda ta waje. To shine dalilin da yasa Shata ke cewa makwarwa in ta kai 1000 guda ba ta wuce kawa sai ta hau bisa jiba. Wannan duk zagayen nan da ne maka, ma'anan makwarwa nake so in gaya maka. Ai ka san inda yake faɗo wannan magana ko?
Eh, na san wajen.
Wato makwarwa ba ta wuce kawa in ta kai 1000 sai ta hau bisa jiba. Ka san jiba, wannan ɗan ƙaramin surin nan haka a cikin daji?
Eh, na gane, na gane.
Duk matan da suka taru a wurin nan, kowace ta ci kwalliya, ta sha gwalagwalai da kayan warwaro, ba wadda ta yi rashin kunya da tsageranci sai ke talaka da ke kina fama da kokakka atamwa ta Gana. Hawa bisa jiba ɗin nan shine buguwa da giya da ta yi. Ai ba cikin hayyacinta take ba.
Dakta ke. To akwai wani kuma da ya turo da tambayansa, ana ce masa sako daga Kabiru Usaini Dogo ɗan Ruwata. Ya ce wai shin da gaske ne akwai waƙoƙin da Shata ce idan ya mutu ba za a ji ba, kuma idan da gaske ne waɗansu waƙoƙi ne?
Wato abin da ke faruwa shine fassara ce iri-iri nan jama'a kowa ke yi.
Idan na mutu, mafi yawancin waƙoƙina ba za a ji su ba. Duk waƙar duniya da ka sani, mai waƙa, ina iya lissafa maka a ƙasa Hausa bai yi mutum shidda ba ko biyar waɗanda suka zarce shekara 30 suna waƙa. Ai duk hikimar waƙa 20 years, 30 years. Idan ka ga mawaƙi ya zo wurin taron biki yana cewa yau Allah ya kawo mu, to waƙa ta ƙare, ya koma layin roƙo. Shi ko tashe, duk mai waƙa fa a duniya tashe ne wa shi ko tashe ko budurwa na yi. Shi ko Shata ya wuce shekara 30, har ya ɗora shekara 63 yana waƙa. Kaga ai ya cinye zamanin shi, har ya shigo zamanin wasu. Ya cinye zamani ne. Ya shigo zamanin wasu da ake wasu kaɗe-kaɗe daban da nashi. Tun kafin Shata ya bar duniya an shigo da waɗannan waƙoƙi na fiyaro, na kaɗe-kaɗe na Turawa. An manta da waƙoƙin Shata. Yara 'yan zamani, samari matasa 'yan zamani sun tarkata waƙoƙin Shata, sun aje gefe guda. Waƙoƙin Shata sai ɗaiɗaiku irin mu da Allah ya sa san Shata misali. Saboda haka zamani ya ta'allaka yana sauraron wasu waƙoƙi daban na wannan zamanin da zamanin ya zo da shi, ba waƙoƙin Shata ba. Daga nan zuwa bakin kasuwa in akwai shago 100, in akwai shago 100 daga nan zuwa bakin kasuwa, shago 97 zaka ga duk waƙoƙin zamani ne suke sawa. Shago uku ne za ga ana sa waƙoƙi. Wato sai ƴan tsirara suka ɗauki waƙoƙin Shata suka aje, suka adana dan wasu occasions kamar irin wannan hirar da muke da kai.
Eh, na fahimta.
To mafi yawancin mutane fasarar da suka yi wannan abun kenan. Mafi yawancin waƙoƙin shi za an tattara su duk an aje su, ba a amfani da su a wannan zamani. Amma shi da ya ce waƙoƙin shi za su ɓace, shi ina ganin kamar ba abin da yake nihi ba kenan. Amma su waɗannan mutane daban masu ƙaunar Shata ga irin fasarar da suka yi, hadda ni ma ina daga ciki. To idan ya ce waƙoƙi ne guda uku ko biyu za su ɓace, ai akwai Asawara, ita ma ta ɓace, waccan dogo wadda doguwar Turawa suka ɗauka. Kuma akwai Asawara ta Muhammad Duku. Ayayin Diko ya wuce sai Sarki Usman. Ayan samari mai yala Asawara ya yi mu duk waƙa. Kuma doguwa ce cikakka, Turawa sun ɗauke ta, su Iragawa sun ɗauke ta tun wajen 1948. To amma ka ga yanzu ba su. Kai ma kanka cikin kundin waƙoƙin ka na tabbata baka ni Asawara ta ƴar guntuwa ce. Duk waƙoƙin da nake da su. To ka gani ina tunanin waɗannan Asawara ɗin guda biyu kamar da su yake nihi. Na uku, wani mai gidan abin nan ɗan jarida yana hira da shi a gidan talabijin na Maiduguri. Ya ce, shin wai waƙan nan muna zaton fa aljanu ke kama da zai ce a'a, ai ni babu wani hidimin aljanu ko rawani cikin sha'anin waƙa ta. Aka ci gaba ana ta waƙa, ana ta hira, ana ta, ya ce wai kai kana rahasa? Da ce bai yi da ta zo mai sai yi. Dan jaridan nan dai bai yadda ba. Ina yan fulawan da kuke ajiyewa nan na decoration in kun kira baki kuna hira da su? Sai dan jaridan nan sai ya ɗauki hula ya ɗora bisa kan wannan fulawa, sai ce to in waƙan nan ba aljanu ke kama ita ba, yi ma wannan fulawa waƙa. Yana rihe baki sai ce ji abin mamaki, Mamman Shata, ga fulawa da tagiya zanna an shin waƙa kenan. To ita ma an ce ta ɓace. To mun zanna mun yi nazari ni da wani mai son Shata a Kano, Alhaji Ibrahim Malanta. Mun gano waɗannan ukun dai su suka ɓace yanzu. Wani ya taɓa gaya min waƙoƙin ɗan lagai-lagai, waƙa ɗan lagai-lagai tun ina Kaduna ne, ya ce wai ta ɓace. Ya ji ya sa ta bai ji ta ba, sai na ruga da gudu gida. Sai na ɗauki waƙa ɗan lagai-lagai na sa, sai na ji ta hito lahiya lau. To ni dai har yanzu dai ɗin nan zancen da ake shekarar shi 14 da barin duniya, duk sanda na sa waƙa Shata dai ban taɓa jin wata wadda ta ɓace ba, amma waɗannan ukun dai gaskiya ba su. Kuma dama ukun ya faɗi. Amma ban san gaba ba. Eh.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah, kuma kuna jin yadda dakta yake fashin baki kan waƙoƙin Shata. Kafin mu je gaba, ga waƙan nan na Sarkin Bori Sule.